Assalamu alaikum, Honorable.
Wa alaikum assalam, Malam Rayanu, barka da rana, barka da warhaka.
Kasancewa tare da mu.
Yawwa, barkan mu dai.
Wancan karan an ji kana dan PDP, ka zo kana yaban Asiwaju.
To, ina fata dai ba magana Asiwajun zaka yi ba, dan na ka sa hularsa.
A ni ma ba, cameraman ɗinmu ne ya bani aro.
To.
Kasa shi bai rabe ne.
Saboda bai rabe ne?
Eh, shi kuma sai ɗauki
To, ko ba komai kayi mai kara.
Eh, a kara ne na masa.
Eh, kayi mai kara tun da ka sa hularsu.
Kwarai da gaske.
Yawwa.
Wani in yi ganka yau zai ce yau ma yaban Asiwajun ne.
Eh, to, abubuwan ne suke ta caccanzawa daga wannan taki zuwa wannan taki.
Ko ka koma
Ƙasar ce ta fara tangadi. A na da inda nake.
Ai. To.
Wanda ya shekara 27 a wuri zuwa da 8, ai ba da sauƙi haka kawai zai ce zai bar wuri ba. Kamar yadda na gaya maka a baya. Bari na jam'iyyar PDP farar da garaje. To, ina ga sai an yi zama.
Na sosai.
Eh, sai an yi zama sosai, an tattauna, an fahimci ina ne makomar inda za a tafi.
Suna wani shiri wai ina
Ina makoma, yawwa. To, in ma na tafin, To ina ne na dosa?
sai ka gane inda ka dosa. To shi.
To kaga wannan, ina ganin kamar shine abin da zai fi zama ala basiratin. Amma dai a yanzu muna nan dai a jam'iyyar da ake ganin kamar ta mutu, kamar tana raye. Amma dai mu a wurinmu tana raye. Amma ga masu hasashe ne suke ganin kamar ta mutu, amma dai mu a wurinmu tana nan a raye.
Me yasa ka ce ƙasar tana tangal-tangal?
To, duba da yadda abubuwa suke ta sassauyawa. Lokacin da aka karɓi mulki, ka san kullum idan kana so ka gane abu, to sai ka ɗan yi karatun baya. Dole sai ka waiwaya ka kalli daga lokacin da APC ta karɓi mulkin ƙasar nan zuwa yau, sauye-sauyen da aka samu cikin lokaci kankani na tsanani da kuncin rayuwa. In ka aje kayan masarufi, in ka kalli halin da ake ciki yanzu game da abin da shafi man fetur, man fetur nan yana da faɗi sosai da gaske. Kusan yakan shafi dukkan fanni na tattalin rayuwa da tattalin arziki da abubuwa daban-daban. Babu ko a mafarki wanda ya taɓa tunanin cewa za a iya sayan litan mai akan ₦1,000. Yau sai gashi muna sayan shi kusa da haka, daga 800 abin da ya sama da haka ake shan mai a Najeriya a yanzu.
A baya baya har da 500.
Duk yawwa, duk da an saya a baya ma har da 500, amma dai a cikin mulkin APC.
Eh, aw, shi ne nake ce daga
Yawwa, to kaga duka mun fuskanci irin wayannan abubuwa. Bai yiwuwa mutane su ɗau ƙuri'arsu su jefa a inda kuma za su shiga cikin kuncin rayuwa. Na tabbata mutanen Najeriya a yanzu sun gaji da yanayin salon mulkin jam'iyyar APC, ba don komai ba saboda tsarin da ta zo da shi babu tausayin talaka a cikin shi ko kaɗan. Kuma lokacin da aka kyautata zato daga 2015 zuwa yau, abinda duk kaga ba iya gyara shi ba lokacin tsohon shugaban ƙasa marigayi shugaba Buhari, to Allah ke da yau, shi ke da kullum, shi ke da kowane lokaci. Ba za mu ɗebe tsammani ba, amma zai yi wahala wani mutum a ƙarƙashin jam'iyyar APC ya iya zuwa ya gyara ƙasar nan. Idan ƙasar nan a hasashenmu za ta gyaru, to fa sai APC ta sauka daga mulki, an ga kamun ludayin wata jam'iyya.
Wahalan tsarin APC ne?
Tsarin APC ne, Malam Rayanu. Ai na baka misalai. Lokacin da APC ta zo, rayuwar ba ta yi tsanani irin wannan lokacin ba. Yanzu ka duba, mutane sun magaji da harkar lantarkin nan na NEPA. Kusan mutane yanzu duk sun koma suna ta haɗa sola. To, abin da zai baka ma mamaki, a ce ƙasa irin Najeriya, a ce fadar gwamnatin tarayya, a ce ita ma ta aje maganar NEPA, ita da take samar da wutan, take raba shi, take da alaƙa da 'yan kasuwa, har ta kai shi wasu ƙasashe. Yau kuma sai gashi ba za ta iya wadatar da kanta ba, sai ta aro fasaha ta menene mai amfani da rana, hasken rana, sai ta yi amfani da shi sannan ta iya gamsar da kanta da wutan da take amfani da shi a cikin gidanta. To wannan kai da kaga haka, ai dole ka ɗebe tsammani cewa ba radda kake tunanin cewa ƙasar nan za ta iya sauyawa a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Abin da nake so ka gane, inda a ce da gaske suke yi, kaga tun daga makarantu da asibitoci, daga nan za ka iya gane bambanci tsakanin ƙasar nan ta da da ta yanzu. Wayanda suka yi mulki a baya da yasa kaga kowa ya zama ɗan boko, ya zama wayayye, wasu kuma suka zama macuta a ƙarƙashin wannan tsarin. Babu bambanci tsakanin ɗan talaka da ɗan mai kuɗi wajen makaranta. Wayanda suka yi karatu a shekara 40 zuwa baya, duk za ka tarar da sun yi karatu ne kyauta. Da ɗan mai kuɗi da ɗan talaka da ɗan ma'aikacin gwamnati, kujerarsu ɗaya. Shi sa za ka ga waɗanda suke rayuwa 'yan shekara sama da 60, In suna baka labari sai ka ji ya ce wani ai classmate ɗina ne, wani mun yi makarantar firamare da shi, wani mun yi sakandare da shi, wani mun yi jami'a da shi.
Sai ka ji a faɗi wani babban minista.
Sai ka ji ya faɗi wani babban mutum a ƙasar nan, sai ka ji ya ce ai lokaci kaza muka yi makaranta da shi, ajin mu ɗaya. Wani ma ya ce ma ga kujera ta ga tashi, ko ya ce ma kujera ta tana gaba da tashi, ko tashi tana gaba da tawa. Amma yau sun zama wasu manyan mutane, yau su ne suke riƙe da ragama daban-daban.
To ina makarantun gwamnatin ma ƙasa in ba jami'o'i?
To wannan shine ma abin da zai baka mamaki, kuma zaka tausaya wa generation ɗin da suke tasowa yanzu, mutanen da wayanda ake haihuwa irin wannan zamani, don baka san ma wani irin hali za su kasance ba. Wato inda ma Allah ya taimaki waɗanda ake haihuwa irin wannan zamanin, irin wannan fasahar zamani, abubuwa da yawa suna zuwa na fasahar zamani wanda waɗanda suka gabace su ba su da irin wannan ilimin. Yanzu ko wannan waya da muke amfani da shi, yanzu in abu ya rikice maka a waya fa, to sai dai ka kira ɗanka ka ce da Allah gyara min wannan abun, saboda shi ne yake da fasaha na irin wannan zamanin. Yanzu yanzu nan zai kai inda za a haifi ɗa yanzu a ce ya yi wata ɗaya kuma a ce zai iya gane waya, to zai yi maka abin da zaka sha mamaki a cikin shi, saboda fasahar zamanin ya zo daidai da zamaninsu.
Da ba don haka ba ce da
Kwarai da gaske. Ina da wani agogo da aka kawo min shi daga waje. Wallahi setin agogon ma na kasa yi, saboda da na duba in na fara sai in ga ya rikice.
Rikice.
Sai na ga abin da ke kaina ba setin agogo ba ne.
Wani abu ne.
Don haka ina shiga kawai na ce na cire, na ce ma ɗana, na ce gashi kai min setin agogon nan. Kafin in kintsa kawai ya mun sallama, ya ce min gashi an yi setin.
An gama.
Ni kun na kai kusan awa ɗaya na yi nayin seta shi, na kasa seta shi.
Ah, to ka gani.
So su inda Allah ya taimaki generation ɗin wayannan yara na wannan zamani, Allah ya taimake su da suna da fasahohi kala-kala daban-daban. Kaga mu a mutanen da suka gabace mu, fasahar mu bai wuce a ce noma da kiwo da waɗansu abubuwa makamantan wannan ba. Amma yaran yanzu suna da fasaha fiye da tunaninka. Yadda duniyar take gudu, to haka kuma yaran da ake haifa a wannan lokacin kwakwalwarsu ma take gudu, take sauri. Da haka zaka ga an haifi yaro yanzu yanzu, yanzu yanzu nan zaka sha mamakin yadda zaka ga yana ɗaukan abu da wuri-wuri, amma ba irin mutanen da suka gabata ba.
Honorable, shugabanni yanzu suna da niyyar cin gajiyar ko kuma ɗora yaran akan hanyoyin da suka dace ko cin gajiyar irin wannan baiwa da Allah ya musu?
Wato ya zama dole ne su yi amfani da baiwar yaran, tunda Allah ne ya ba su. A to ai su shugabancin kawai suka iya, wasu sun kware ne wurin satan kuɗi. To nan ne inda fasaha su take ai.
Fasaha su
Ya san yadda zai ƙara alƙaluma, ya san yadda zai ƙara zero zero. Duk abin da ka To duk abin da ka ƙara mai zero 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 a gaban shi, ya canza lissafi, ya zama wani abu daban.
Wajen satan kuɗi. Canza. Ai wani zero ɗaya kana ƙarawa ya canza.
To su wannan ne suka iya, wannan shine lissafin su. Amma yanzu da za a yi Yanzu bari in baka misali.
Fasaha su.
Ba nan ne aka bada labarin wani yaro ƙarami ba, ko a America ne ina jin, in ban manta ba? Idan ya zauna ya buɗe kwamfutan shi kawai zai shiga asusun banki na mutane.
Eh, ƙwarai.
Sai ya ga asusun wannan yana da kamar naira biliyan 10, shi kuma wannan asusun shi baya da naira 100,000 ma. Tunanin shi kawai sai ya bashi, ah to ya za a yi wannan yake da irin wannan kuɗi, shi kuma wannan baya da shi? Ai dukansu mutane ne. To me yasa wannan ya ɗaran mu wannan? Sai ya kwaso abin da ke asusun wancan.
Sai ƙara
In ya ɗebo abin da ke asusun wancan sai ya sama wannan. Sai ya sake duba wani wanda shi ma bai da komai, sai ya sake tsakurwa asusun mai shi da yawa, sai ya samu wancan. So kafin ka ce mai wannan kawai sai aka ce hukuma sun kama shi. Da ya zo ya zauna ya tabbatar da cewa iya to abin da ake ai ni ban ga cewa abin da na yi ba daidai ba ne, ni abin da na yi na ganin daidai ne. Muna rayuwa a ƙasa ɗaya, mu duka mu 'yan adam ne, amma ya za a yi wane yake da fifikon ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin abin da wancan yake da shi? To in dai adalci za a yi, a tsakuro abin da wancan yake da shi a ba wannan. To kaga wannan ina gaya maka irin salo da fasahar tunanin mutanen da suke rayuwa a irin wannan zamani ya sha bamban da irin mutanen da suka rayu suka ci gajiyar gwamnatin baya, suka zo kuma suka zama azzalumai, ba sa taimakon mutane, kansu kawai suka sani, daga su sai 'ya'yansu.
Honorable, idan mutane suka kalli yanayin da ake ciki, gashi kakar siyasa ce ta matso. Me ya kamata su idan su yi kansu kiyamun laili, dan nan ba da daɗewa ba za a buga gangar siyasa?
To ni ina lura ma kamar tun yanzu ma siyasar ta fara ɗaukan salo. Duk da cewa a duk jam'iyyun da ke Najeriya, duk da 'yan rikicin da ba mai yawa ba na jam'iyyar PDP, ita ce kaɗai take da har yanzu structure na jam'iyya tun daga matakin mazaɓa har zuwa jihohi. Inda ake da ɗan takaddama kawai bai wuce mataki na shugabanci na ƙasa ba, shi ma Nan ba da ba matsala ba ce, nan da ba da wani lokaci kaɗan ba za a samu daidaito, za a samu matsaya. Har yanzu dai ita jam'iyyar PDP ita ce take tsaye gam da kafafunta a tsawon shekara 27 da 8 ɗinnan da aka kafa jam'iyyu. Ita ce har yanzu tana nan da sunanta, ba taɓa sauyawa ba. Banda ita, babu wata jam'iyyar da aka some ta daga 1998 ta kawo yanzu da sunanta. Wannan daga wannan suna ta sauya zuwa waccan, daga waccan ta sauya zuwa wannan, duka sun canza daga kamanninsu, sun canza daga asalinsu. Jam'iyyar PDP ce kaɗai take akan asalinta daga radda aka ƙirƙire ta zuwa yau, ba ta taɓa canzawa a suna ba. Sai dai kawai a samu canjin shugabanci, waɗansu mutane 'yan kasuwa su shigo su damalmala abubuwa, waɗansu mutane su zo su ci gajiyarta, su ci amfaninta, su ɗauki damar da ta basu su maida ma wata jam'iyya. Wannan duka koma baya ne a demokradiyya. Mutane za su yi ma kansu hukunci yayin da suka daina ribibi wajen bin ɗan abin da ake basu wanda bai kai ya kawo ba. Yanzu alal misali, gwamnatin da ke kan shugabanci a yanzu, gwamnatin jam'iyyar APC ta Bola Asiwaju, damuwarsu to ta yan APC a yanzu ba shine shugaba ba, dole ka bada misali da shi ai. To, idan ka kalli salon da suke ƙoƙari su yi amfani da shi, ana so ne a yi kaci baka ci ba, baka ci ba kaci.
To kamar yaya?
Ba zaɓen ake so a zo a yi shi tsagwaro ba. In har zaɓen ake so a zo a yi shi tsagwaro, a yi zube ban ƙwaryata, a haɗa kayan zaɓe a kai su rumfunan zaɓe bisa abin da aka sani a al'adance.
Kada ce kun fara tsorata ne in wani
Ba tsorata ba ne wallahi ko ɗaya. Amma mu abin da muke so, a yi zaɓe na gaskiya. In an yi zaɓe na gaskiya, to a lokacin za su gane alaƙar da ke tsakaninsu da 'yan Najeriya. Idan abin da su 'yan Najeriya suke gani a mulkin APC ya yi daidai da wa, ko kuma wani in ya samu dama matsayin shi na minista yana kwatantawa, ko kuma wani ya samu dama ko da na shugabancin karamar hukuma ne, zaka tarar da yana kwatantawa. Misali, akwai wasu jihohi da an yi zaɓen ƙananan hukumomi, babu kansila da ke jihar wanda gwamnatin jihar bata sai mishi mota ba. Kansila, kansila.
Kowa.
Babu kansila zaɓaɓɓe da ba sai wa mota an bashi ba. Ka cire maganar ciyamomi, cire maganar mataimakansu, ka cire maganar sakatarorin karamar hukuma, kansiloli su ne da ƙanana ko? To babu jihar da babu kansilan da jiha wanda ba shi da mota, irin 'yan motocin na zamani, 'yan 206 206 ɗin nan da wasu irin madaidaita irin waɗannan, kowa an ba shi fil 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 yana walwalawa. To amma in ka tafi wasu jihohin, za ka tarar da mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi, motocin da suke da shi har yanzu suna nan suna fama da kanikawa, ba a canza musu ba. Misali, tun kafin a yi zaɓe. To sannan kuma idan ka kalli wasu jihohi, za ka tarar da 'yan siyasar da za su zo su haɗa hannu su taimaki gwamnatin wajen a sake dawo da ita, to ba a taimake su ba. Misali, kai ne ka ɗauki jarin ka kasa don ka taimaki wata gwamnati ta zama, sai ka zo ka sa naira miliyan 500, ka ce ga gudunmawa na, ina son a kafa gwamnatin nan. Aƙalla hannun jari ka sa, kasuwanci ne. In ka yi kana tsammanin idan aka kafa gwamnati za a zo a wari wani abu daga cikin abin da ka bayar, a ce to bari a baka aikin da za ka fanshi kuɗinka. Ko kuma mutumin da ya zo ya shiga hidimar siyasar, ya yi takara bai samu nasara ba, za a iya bashi mukami ko kwangilan da za a bashi don ya rage asarar abin da ya yi. Wallahi wannan shine irin tsarin jam'iyyar PDP. A zamanin da PDP take mulki, ko takara kai ka faɗi baka ci ba, to ƙoƙari ake a ga wani abu da za a baka don a rage maka raɗaɗin abin da ka kashe, kai sai ma ka zo ka ci riba fiye da abin da ka kashe.
Wasu na ganin irin waɗannan kashe kuɗaɗen da ake a siyasa yana ɗaya daga cikin abin da ke hana a yi wa mabiya aiki.
To kuma ba za a taɓa hana kashe kuɗi ba a siyasa, sai dai abin da zan yarda da shi shine a tsaftace hanyar kashe kuɗin.
To to.
Yawwa, amma misali, tun daga yin takardar haraji, tax clearance kenan, ai kuɗi ake bayarwa a biya, ko ba haka ba? Haraji ne, dole sai ka biya, kaga ai kuɗi ne. Lokacin da zaka sai form na tsayawa takaran, kaga kuɗi ne.
Kuɗi ne.
Lokacin da za a shiga hada-hadar zaɓe, duka kakan yi amfani na yaƙin neman zaɓe. Misali, in za ka ɗibi tawaga daga wannan gari zuwa wancan gari, ai motocin za a sa musu mai, mutanen da za ka tafi da su za su ci abinci.
Inda motocin ma.
Yawa, inda motoci, in ma babu kuma sai an saya. Kaga duk maganin kuɗi ne. In ma ba halin sai an ɗauko na haya. Duk abin da ka sani da ya shafi hidimar siyasa kamar hidimar rayuwa ce, dole sai da kuɗi. Amma ina ne inda ake ganin yin amfani da kuɗi yake zama laifi? Shine wajen canza wa mai zaɓe ra'ayi da kuɗi.
Ba wai ya zaɓi abin da yake ganin ya cancanta ba. A'a, da an zo za a ce, to muna so za mu sai ƙuri'arka.
Wajen sayan ƙuri'u kenan.
Mun sai ƙuri'arka 10,000, ko kuma za mu baki sabulu da omo, za mu baki magi, za mu baki taliya, ki je ki zaɓi abin da muke so. To daga nan an sauka a doron aƙida, an sauka a layin cancanta, yanzu kuma an dawo layin kuɗi. Iri irin wannan zaɓen yau shine ya kai ƙasar nan a halin da ake ciki, saboda mata idan su ya rufe. Idan ka zo ka ɗauki taliya ƙwara ɗaya, wadda a lokacin nan ana sai da taliyar na ₦70, shi ake ɗauka aka baki a lokacin da aka baki kika zaɓi jam'iyyar APC, taliya ta ₦70. Yau wannan taliya ta ₦70 ɗin ita ce yau kike sayan ta ₦1,000. To ka gane bambancin ₦70 da ₦1,000 a yau.
Ninki 17.
To babu amfani ku yi zaɓe saboda irin wannan. Duk wanda ya san zai yi zaɓe ya tsaftace zuciyar shi, yadda cewa zai dan Allah. Amma ɗan siyasa, misali yanzu idan ina takarar kujera, ai na san kyautatawa, kuma duk abin da zan bayar, akwai abin da zan bayar ne kawai dan raina na so in bayar. Amma abin da zai zama cewa sai an zo da cin mutunci ko an zo min da wata barazana zan bayar da shi ba cikin daɗin rai ba, ko kuma za a tilasta min a matse ni, ila ina da ɗan wani kadara ta ko wani kangona ko wani fili ko wani gidana ko wani kaza na in sayar saboda kawai kun matsa sai na baku abin da shine za ku kuma za ku bani dama. To don Allah, Mallar Yano, idan ka matsa mu na je na sai da gidana ko na sai da filina ko na sai da wata kadara ta don in ɗau kuɗin in baka kafin ka zaɓe ni, lokacin da kuma na bakan ka zaɓe ni a wannan dalilin, za ka yi tsammanin idan na ci zaɓe zan waiwaye ka? Saboda ai jari ne na zuba, hannun jari na sa. Saboda haka dole ka bani dama in mai da kuɗina da na rasa, in samu riba ta, sannan kuma in aje wata kadara ta tsaron lalura saboda zaɓen gaba. In zaɓen gaba ya zo, ainihin kadara ta da na ajiye, to na tsira da ita. Riba na da na samu shi ma na tsira da shi. Abin da na ajiye domin gobe in ya zo, ina da wasu kadarori da na ajiye, idan buƙata ya zo zan sai da su, sai in shiga hidimar siyasa da su. To zan sake sai da waɗannan kadarorin ne, dama na ajiye su ne don wannan rana. Idan na sai da su, sai in shiga cikin hidimar siyasan. Idan na ci, to zan sake maimaita abin da na maimaita a baya. Su ma wannan waɗanda na kadaran da na ajiye don tsaron lalura, su ma yanzu nake in sake mallakan su, sannan kuma in sake ajiye na tsaron laluran gaba. To fa haka ake tafiya. Shi yasa ɗan siyasa idan ya fara shiga gwamnati, idan ya shekara 10 yana gwamnati ko 12, radda aka ce ya rasa gwamnati, to za ka tarar da in ba wanda yake da dabara ba ya sa hannun jarin shi a wasu kasuwanci da yake juya mai yana bashi taro sisi, to in ka bashi shekara 2, in ka ganshi sai ka tausaya mishi. Saboda na farko dai bai iya wata sana'a ba, bai mai da hankali a kanta ba, bai koya ba. Sannan duk abin da ya samu zai rinka tsakura ne kaɗan kaɗan yana saidawa. Ka ko ga an ce zara bai barin dami.
Bai barin dami.
Duk abin da kake zara, kake tsakura, za a waye gari wata rana abin nan babu shi, ya ƙare. To shi yasa idan har 'yan siyasa suna so su sauya tsarin nan, dole gwamnati sai ta yadda ta ƙayyade kuɗin da ma 'yan takara za su dinga kashewa. Wani lokaci za a faɗa abin ne kawai da baki, amma ba a aiwatar da shi da gaske. Ko kuma ita gwamnatin da ta kawo wannan doka ita ce kuma take fara karya wannan doka. Yanzu idan aka ce za ka yi takarar kansila, sai aka ce daga fara sayan fam ɗinka zuwa neman jama'a da za ka yi duka, kar ka sake kashe kuɗin da ya wuce miliyan 2. Miliyan 2. Kar ka sake ka wuce ka kashe kuɗin da ya wuce miliyan 2. Daga fam ɗin da za ka saya zuwa tax clearance da za ka yi, kuɗin haraji ko da sauran abubuwa, kada ya wuce naira miliyan 2. Shikenan, sai ka yadda da haka, sai wanda ke takara da kai shi ma ya yadda da haka, shi ma wannan da yake takarar irin wannan kujerar ya yadda da haka. To idan muka tafi, ya rage namu. Mun dai san abin da aka kayyade na kuɗin fam ɗin takara, mun san abin da za mu kashe a kuɗin haraji da za a saya, da za a biya, amin. To tunda mun yadda da wayannan, to abin da za mu zo kuma mu kalla, yaya za mu yi wajen gamsar da masu zaɓe wajen su zaɓe mu? To su masu zaɓen, wurin ba su kuɗi da za su zaɓe mu, a nan ne inda cin hanci da rashawa yake shigowa. Nan ne inda a ce hukumar EFCC da ICPC za su yi aiki a inda ya kamata. To shine wajen sa ido a ga nawa ne wane ya kashe kafin ya samu tikitin takara.
Idan hukumar EFCC da ICPC da waɗannan hukumomin masu kula da cin hanci da rashawa za su yi aiki da gaske, to duk wanda zai kashe kuɗi saɓanin abin da na lissafa a baya na fom ɗin nan da tax clearance da waɗansu abubuwa da suka zama wajibi, to sai kuma ka dawo ka kalli ya ake kashe kuɗi wajen delegate. Kana da delegate misali guda bakwai, delegate guda uku, delegate ɗin nan guda uku, kila akwai ɗan abin da zaka ba su na ihsani. Ta yiwu a cikin abin da zaka bayar na ihsani kana iya ƙayyade cewa to zan ba kowa naira 20,000 20,000. Kaga wannan bai wuce, bai saba ka'ida ba. To wanda ya ji ka ba da 20,000 20,000, wani sai ce to ni zan ba da 25 5. Wani kuma sai yunkure ce ni kuma zan ba da 30,000 30,000. A haka a haka kankace mai wannan sai ka ji kuɗi ya rufe 100. Wanda zai takarar kansila fa, sai ka ji ana cewa kowane delegate za a ba shi naira 100,000. To kaga an kuntata. Amma in aka ƙayyade, aka ce to mun ƙayyade kada wani kansila mai takarar kujera, ina bada misali da kansila shine ƙaramin kujera, kada wani mai takarar kansila, duk abin da ka san zaka bayar tsakaninka da delegate, kar mu ji labari ko a sarari ko a ɓoye ka ba wani delegate da zai yi zaɓe naira 20,000 misali.
Kar ya wuce haka.
Kar ya wuce haka. Kana iya bada 10, kana iya bada 5, ya danganta da alakar ka tsakaninka da su delegate din. Idan kuma har EFCC ta samu rahoto ko aka rubuta mata ƙara cewa wane ya ba da kuɗi fiye da ƙa'idar da aka yi, EFCC ya kamata ta zo ta yi bincike, ta yi aiki a kan shi, ta gano abin da ya yi ɗin nan ba daidai ba ne. Idan ta gano cewa abin da ya kan kuskure ne, to shi da ya karɓi kuɗin, to ita kuma gwamnati sai EFCC ta gayyace shi, ta ce to muna gayyatar ka don muna da tuhuma a kanka cewa ka ba da kuɗi da ya wuce ka'ida, kai ɗan takara kenan. Sannan a gayyato delegate ɗin da ya karɓi wannan kuɗi: delegate, kai ma muna zargin ka cewa ka karɓi kuɗin da ya wuce ka'idan da hukumar zaɓe ta ƙayyade.
Shikenan.
To dukkansu waɗannan mutanen sai hukumar kula da cin hanci da rashawa ta yi aiki a kansu, a hukunta wanda shi ya ba da kuɗin da aka zaɓe shi. Idan har an zaɓe shi, to EFCC tana da damar ce mun janye wannan zaɓen da aka yi maka.
Shikenan.
Wannan shine hukuncin da za a yi maka dan gobe kar ka sake ba da kuɗi dan a zaɓe ka.
Wani ma ba zai ba in ya ga.
Kaga in an yi wannan, to an samu tsaftacewar harkar zaɓe. Kai da ka anshi kuɗi da ya wuce ka'ida, kai kuma da ka anshi kuɗi, to yanzu da abin da ka ansa duka ka dawo ma gwamnati da ita. Sannan a yanke maka hukunci, ko dai a hukunta ka na zaman gidan yari na wani adadi, kuma a ƙwace duk abin da aka san cewa ka karɓa ta wannan hanyar, a hukunta ka daidai da laifin da ka yi. To daga nan sai a sake ka a matsayin baka, sannan kuma a haramta maka sake zama delegate gobe.
Shikenan.
Yanzu dan Allah, idan ana yin haka, Malam Rayanu, za a samu irin wannan cin hanci da rashawa a harkan zaɓe?
Honorable, Dole mu zo mu ɗora akan wannan bayanan. Mutane da yawa ba su da wannan lissafin. Muna godiya ƙwarai, Honorable Sa'idu Gombe.
To muna godiya ƙwarai, Malam Rayanu.
Masha Allah, sai
Na gode ƙwarai da gaske, masha Allah.
Madalla.
Muna da maganganu da yawa.
Akwai su tari ai yanzu aka fara.
Tunda mun ɗebo gangara, to za mu samu lokacin da za mu sauka a gangara.
Insha Allah, Allah ya samu Assalamu alaikum.
To amin ya Allah. Muna godiya ƙwarai.
Madalla.
Na gode ƙwarai, Malam Rayanu.
Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.